Miƙa ta'aziyyarmu ga iyalan jama'a sama da 20 mutanen Bunkure da Garko da Kibiya waɗanda aka yi wa kisan gilla a jihar Edo. Wannan kisan gilla ya tayar mana da hankali ganin yadda aka ɗebi al'ummarmu aka dinga jefa su a cikin wuta da ransu. Muna kira ga dukkanin hukumomi da su tsaya su tabbatar da cewa an bi musu haƙƙinsu. Muna addu'a Allah ya karɓi shahadarsu kuma Allah ya kiyaye afkuwar irin wannan nan gaba. Muna kira ga al'umma da su kiyayi jita-jita ko ɗaukan doka a hannunsu, a zauna lafiya, a saurari hukuncin da hukuma za ta yi da sakamakon bincike a kan wannan matsalar. Muna roƙon Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya tsare mana ƙasarmu, ya yaye wa raunananmu abin da yake damunsu. Muna kira ga jama'a da su tsananta addu'a a kan wannan ƙasa tamu ta Kano. Allah ya kare ta. Duk wanda yake neman Kano da alkhairi, Allah ya sa alkhairi a hannunsa. Duk wanda yake neman Kano da fitina, Allah ya mayar masa da fitinarsa, mu kuma ya kare mu. Dukkanin abin da yake damun al'umma, Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya tsare mana imaninmu da mutuncinmu.